Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta buɗe ƙofar ƙulla yarjejeniyar musayan 'yan wasa tsakaninta da Chelsea akan ɗan wasa Enzo Fernandez, yayin da aka bayyana cewa Chelsea za ta buƙaci aƙalla 'yan wasa guda biyu a madadin Enzo Fernandez. An bayyana ɗan wasan tsakiya Aurelien Tchouameni har yanzu ba a ganin za a iya sayar da shi a ƙungiyar ta Real Madrid, amma idan batun sabunta kwantiraginsa ya gaza cimma matsaya, an bayyana cewa Real Madrid za ta sanya ɗan wasa Vinicius Jr a cikin kunshin musayar. Rahotanni da dama sun yi iƙirarin cewa Vinicius Jr da Arda Güler za su iya zama 'yan wasan da Real Madrid za ta sadaukar da su domin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Chelsea Enzo Fernandez, in ji rahoton BBC Sport. A nan kuma rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasa Dominik Szoboszlai yana neman ƙarin albashi mai tsoka zuwa fan 300,000 a kowane mako domin ya sanya hannu akan sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da Liverpool. Hakan na nufin ɗan wasan yana son a ninka albashinsa na yanzu wanda yake samun fan 120,000 zuwa fan 150,000 a kowane mako. Wannan matakin zai sanya ɗan wasa Szoboszlai ya kasance a cikin jerin 'yan wasa mafi samun albashi a ƙungiyar ta Liverpool, wanda wataƙila zai fi 'yan wasa kamar Alexander Isak, wanda a halin yanzu yake samun albashin fan 280,000 a kowane mako. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Bruno Fernandes ya yi magana akan game da abin da ya canza ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Bruno ya ce, Michael Carrick ya shigo ƙungiyarmu da kyawawan ra'ayoyin da suka dace ne, tare da baiwa 'yan wasa haƙƙinsu da kuma 'yancinsu. Yana da ƙwarewa sosai wajen iya magana, in ji Bruno. Ya ƙara da cewa, na tabbata Michael Carrick zai zama koci mafi kyau, kuma ya fara nuna hakan tun yanzu. Michael Carrick dai tuni ya doke ƙungiyoyin Manchester City, Arsenal, Fulham da Tottenham a wasanni hudunsa na farko da ya yi a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yanzu Manchester United ita ce ƙungiya ɗaya tilo da bata ɗanɗana rashin nasara a shekarar 2026 nan da muke ciki ba. A nan kuma tabbacin tafiyar koci Pep Guardiola daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yana ci gaba da ƙaruwa. Manchester City an tabbatar da cewa za ta fitar da jerin masu horarwa guda uku da za su dubi yiwuwar ɗaukar guda ɗaya a kakar wasa mai zuwa a matsayin magajin Pep Guardiola a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ana sa ran kociyoyin za su haɗa da Xabi Alonso da Cesc Fabregas da Enzo Maresca, duk za su kasance a cikin wannan jerin, inji jaridar Telegraph. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Ittihad tana son ɗan wasa Mohamed Salah ya mai mata gurbin Karim Benzema a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda rahotanni suka nuna. Majiyoyi sun nuna cewa wakilan kulab ɗin na Saudiya sun riga sun isa London kuma za su ci gaba da tattaunawa da wakilan ɗan wasan. Tuni dai wasu rahotanni suka bayyana cewa Salah ya riga ya shirya barin kulab ɗin Liverpool, kuma Liverpool ɗin a shirye take ta sayar da shi akan farashi mai kyau. A nan kuma koci Carlo Ancelotti ya tabbatar da 'yan wasa guda 11 na ƙasar Brazil da tuni ya tabbatar musu da tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da tawagar ƙasar Brazil ɗin. 'Yan wasan sun haɗa da mai tsaron raga Alisson Becker na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, da Marquinhos na PSG, da Gabriel na Arsenal, da Casemiro na Manchester United, da Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, da Vinicius Jr na Real Madrid, Estevao na Chelsea, Raphinha daga Barcelona, Rodrigo daga Real Madrid, Matheus Cunha daga Manchester United da Martinelli daga Arsenal.